Kai me kai ka aikata wannan aika-aika? Gaskiya za ka gaya mun.
Ofisa, na gaya ma wallahi.
A samu auren zaurawa a samu, wallahi kowane ne a zai samu ko madugu ne a liƙa wa ku.
Dalilina na bankawa masallaci da mutum 24 wuta, cewar matashin. Mai wushirya ya ɗebo ruwan dafa kansa da Kwankwaso. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wannan matashin da ya banka wa masallaci wuta inda ya ƙona mutane 24 a lokacin sallan asuba ya faɗi dalilinsa na faruwar hakan. Wannan matashi dai a wata anguwa a jihar Kano. Abubuwan dai ba su yi daɗi ba, inda rahotanni suka dinga fitowa lalle an bankawa wasu mutane wuta, sai dai kuma an ce dai an ji fashewa, wanda ashe daga baya aka bincika aka binciko aka gano cewa wani matashi ne ya bankawa waɗannan wuta sakamakon wani dalilinsa da yake ganin ya kai ya sheƙe mutane. To ba tare da ɓata lokaci ba dai ga nan faifan bidiyon mutumin za mu kawo muku, sai ku gane wa idonku abin da ya faɗa da kuma dalilin saka waɗannan bayan Allah wuta. Ku sha kallo lafiya.
Menene sunanka?
Shafi'u Abubakar.
Da ƙarfi mana.
Shafi'u Abubakar.
Shekarunka nawa?
Eh to gaskiya dai ban riƙe ba, amma sai dai kawai wannan, amma ban riƙe shekaru.
A ina kake da zama?
A Gadan.
A Gadan?
Eh.
To kai me kai ka aikata wannan aika-aika? Gaskiya za ka gaya mun.
Wasu sa na gaya ma wallahi akan wannan dai maganan da suke min.
Wane magana?
Irin wannan surutun da suke min na a wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A'a, ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me kai ka ga yin wannan abu? Ka san cewa ba su kaɗai ba ne a wurin.
To ni dai na san su ne Ummul aba'isin, saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana. Na gane cewa
To ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka, a ce ko kana da ɗan aljanu haka?
Hakan mai bi za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abin, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na ji. A taƙaice ina aiki.
Yawwa, jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canja shi, na cire shi daga cikin nan. Na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarkar ka saka?
Wata jarka ce da ita ta fi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne da haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7,000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin, ina so in ji ne a taƙaice za ka gaya mu.
Eh, shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na jayi.
Ba galan ba, a roba, a roba ba.
Eh to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai ko ina so
cire shi ne daga cikin ba jefa ta ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofan a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Ofisa, abin da yake suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
Baka yi nadama ba.
Dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Eh to ni na yi a makarantar Islamiyya.
A makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da ka je kai?
Gaskiya wata sa a yanzu dai babu.
To tsaya, mutanen nan wai takamaimai ma mutane za su zo su ce wai me suka yi maka ka je kai wannan abin?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda na ce musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ga na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da yadda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wannan wani irin surutu?
Na kuma sanar Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda in ka sake ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ban.
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, da yawan su gaba ɗaya, ba ma iya unguwar ba ma. Amma gaba ɗaya unguwar nan kaf babu wani daga kan babba ko yaro, babu wani wanda baya ma wannan abu.
Kana nufin wanda suke masallacin nan da ka samu da waye da waye a ciki kuma suke maka a ciki?
Gaskiya ba zan iya shaida da waye da waye ba. Amma dai
To amma to amma kai baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa waɗanda ma basu ji ba basu gani ba?
Ai, ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun ba.
Har da yara fa a cikin su?
Dukkan su har yaran. Ai suna gaya min, suna koya min na ƙananan yara da nawa duk ina jin su, na gaya musu su daina bana su, amma sun ƙi yadda.
Ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kai?
Eh, ka faɗa ofisa.
A tambayar ka nake, ai ka sani?
A.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Idris Mai Wushirya yana ƙoƙarin ɗebo ruwan dafa kansa domin kuwa ya yi wa Kwankwaso izgilanci a wani faifan bidiyo da ya yi da su Aisha Najamu da sauransu. Idris Mai Wushirya dai a wannan faifan bidiyo ya yi wasu kalaman da ba su dace ba akan auren zaurawan da Abba Gida Gida yake yi, inda ya bayyana cewa ya kamata in an zo auren sai ya faɗi wasu maganganun da ba su dace ba akan Madugu Kwankwaso, wanda hakan ne ya jawo jama'a suka dinga yin cece-kuce kan wannan lamari na Idris Mai Wushirya. To lallai dai Mai Wushirya ya shafa wa kansa ruwa domin kuwa 'yan Kwankwasiyya sun fara ƙoƙarin kwankwatse shi domin abin da ya faɗa bai kyauta wa Madugu ba. Saboda kowa ya san Madugu a jihar Kano shine mai faɗa a ji. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Abba ya dage yana ta yin aiki a duniya, amma wallahi ba matsalar Kano sama da ko biyun nan. Da za a samu auren zaurawa a samu, wallahi kowane ne a zai samu ko Madugu ne a liƙa wa ku. Abin da Abba ya kamata yake na saboda ku ne matsalar Kano.
Na fahimci dai kamar talauci ne saka wannan surutan ko?
Ai baki da arzikin da zaki ce min talauci, me a cikin jagar sharri?
Talauci ne saka wannan surutan.
La ke kuma me haka?
Eh?
Broda.
Broda. Ina maka magana
Ina jin ka. Tsaya, ina da mitin da wannan, hankali na ba zai da kanku ba. Ina da mitin da ita. Zo ki ji. Zo mu ji ga? Wannan nan ce.
Kai kake da mitin?
In ba fake bace a nuna in gani. Fake ce, fake ce. Fake ce. Fake ce in gani. Guda ɗaya ce ashe.
Gidan ka zo wallahi.
Guda ɗaya ce ashe.
Har ya kake Bidiyon ka ba Allah ya tsina.
To buɗe in gani. Ke ni ma in aka siya min da bidiyon sai in saki. Wataƙila ta guri na ma sai wai bidiyo na za ta wai tana wai an ce ana da bidiyo na tsirara, na ce to ni a idan kuka ma siyan min da shi sai kun fi samun abin da kuke so. Saboda ne zan iya dora muku shi yadda zai yi trending. Akwai wani tsinan nema da yake cewa mata mutane barazana. Wai yana da bidiyon su. Na ce masa to, na ce mai gida wai ba kwa buƙatar na maza ne? Ai ni da sai in yi na in turo maka. Wallahi Allah ko da za a dan kalla a kakkalla. Wato jama'a, abin da yasa kuka ga wayannan hasa musu fuskar su bonanza ce aka Baiwar Allah.
Jidda auta.
Na ga abin nan aka zo a yi settling kuma ke kina ta surutu. Wayannan bayan Allah da kake gani, kuke gani. Ita dai wannan an tura hoton ta Facebook amma shiru kake ji. Ita kwa wannan har tugo sai da muka sa aka yi wa customizing amma shiru kake ji. Ga wannan to shine muka fito, shine nace duk su zo a haɗa a tebulin sulhu, wataƙila ko Allah ya sa ni yanzu duk in samu, duk in samu ke to ita wannan ai ƙara ita a tugo ne. Ke ko duk platform ɗin nan ba inda ba a sa ki ba. Ko comment a mayi ko ma zagin ta ayi an ki ke wai
Gaskiya dai ta yi baƙin jini wallahi.
Eh, sannu kwalta.
Jidda auta ma ta fi ki farin jini.
To yanzu dai ana dan ana kalli. To yanzu dai ana nan ana sulhu ne, su sulhunta kansu ko ce ta kawo 700,000 bakwai kuɗin sadaki na.
To.
In yi cibi da su in watsa su Saudiya su je su yi ta aikin Larabawan nan ana nuna musu Bahubali.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi. Wani ne ya ce, wani tsaya ki ji, wani ne, kuna ji? Jidda. Wani mutumi ne, kalli, wani mutumi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa dalilin da ya jawo wannan matashi ya banka wa mutum 24 wuta a masallaci lokacin sallan juma'a, lokacin sallan asuba. Wannan matashi dai kun ji yadda ya bankaɗo abubuwa, sannan kuma ya faɗi dalilansa, wanda dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma dai yanzu duniya ta zo ƙarshe. Kana kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya ɗebo ruwan dafa kansa, domin kuwa ya yi wa Kwankwaso wani izgilanci da bai dace ba, wanda yanzu haka ya jawo masa 'yan Kwankwasiya suka dinga zagin shi da kuma neman cewa ya fito ya ba da haƙuri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.